Cikin shekaru 3 babu wani ɗan wasan tsakiya a gasar cin kofin Premier da ya ƙirƙiri dama sama da ɗan wasa Bruno Fernandes. Rahotanni suna nuna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana ƙoƙari wajen ganin kawo ɗan wasa Francisco Conceição da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ga zaɓin Manchester United wajen ƙarfafa tsakiya, ɗan wasa Manu Kone, ɗan asalin ƙasar Faransa. Ɗan wasa Dzeko ya sake sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Schalke 04. Zuwa wannan lokacin Manchester United ba ta da wani shirin siyar da ɗan wasa Zirkzee a wannan bazara. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Element Ndiaye yanzu ya shigo cikin zaɓukan da Al Hilal take kalla bayan kammala ɗaukar ɗan wasa Summerville da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. To amma kafin fara bayanan daga kanin labarin, sai ya kasance na wullo muku tambaya. Ya kuke ganin Vinicius Junior a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Domin cewa rahotanni sun fito a gabar da ya kasance Arsenal ɗin tana shiri wajen miƙa tayi wa ɗan wasa Vinicius Junior. Kuma rahotannin sun tabbatar da Arsenal ta shirya tsaf domin ta ba ɗan wasa Vinicius Junior albashi na kowane mako wanda ya kai darajar euro miliyan 500. Hakan na alakantar ɗan wasa Vinicius Junior zai kasance ɗan wasa mafi yawan ɗaukar albashi a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan ya amince da komawa ƙungiyar. Sai dai zuwa wannan lokacin rahotanni sun tabbatar da mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun ba da umarni ne a fara shirin miƙa tayi wa Vinicius Junior zuwa Real Madrid. Amma babu wani lissafin fara cinikayya ko tattaunawa tsakanin Real Madrid da Arsenal ko kuma Vinicius Junior da Arsenal. Sai dai za mu jira mu gani, sai ku bani amsar tambaya ta. Kwanaki 3 da suka gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta gabatar da sabon ɗan wasan da ta siyo daga West Ham, Summerville. Ɗaya daga cikin zaɓukan da Manchester United ta yi duba har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Amma ya zaɓi ya koma Saudi Pro League da ya kasance an kammala cinikayya akan kuɗi pound miliyan 55 tare da ƙarin euro miliyan 10 da ya kasance a duba. Wannan lokacin yanzu Al Hilal ɗin tana yin duba akan ɗan wasan Everton Element Ndiaye, ɗaya daga cikin zaratan 'yan wasan da suke bada gudunmawa ƙarƙashin tsoho Dattijo. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Everton ana duba yiwuwar za ta iya buɗe ƙofar sakin ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. A gabar da ya kasance ba a miƙo wani tayi a hukumance ba, amma ana duba da ɗan wasan shi kansa zai iya amincewa da ya koma Saudi Pro League ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ɗin da take fatan ƙarfafa gabanta domin shiga sabuwar kakar da zai kasance ta yi abin ku zo mu gani. Duba da Al Nassr ce ta tafi da kambun na gasar zakarar Duba da Al Nassr ce ta tafi da kambun na kasancewa zakaran yankin Larabawa, a wannan lokacin Al Hilal ɗin tana so su sake riƙe wannan kambun nata gumurzu tsakanin su da babban dodo. Rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun tabbatar da cewa Liverpool tana matuƙar nuna sha'awar ɗauko ɗan wasa Francisco Conceição. Ɗan wasan ɗan asalin Portugal yanzu ana buƙatar sa a filin wasa na Anfield ganin cewa zai iya bada gudunmawa bayan bankwana da Mohamed Salah. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kamar yadda rahotanni suka nuna, a shirye take ta bada kuɗi kimanin euro miliyan 50 wajen ganin ta ce ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. An fara tattaunawa tsakanin wakilan ɗan wasa Manu Kone da kuma Manchester United. Sai dai tattaunawa bata wani ƙarfi sosai ba, kuma an tabbatar da cewa har yanzu Manchester United bata tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ba. Abin da aka fara kawai shine tattaunawa tsakanin wakilan ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ba mamaki Manchester United tana buƙatar ta cimma yarjejeniya kai da kai kafin a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Ɗan wasan ka iya kasancewa ɗan wasa na gaba da Manchester United za ta siyo domin tunkarar sabuwar kaka wajen ƙarfafa tsakiyarta. Bayan ban kwana da Casemiro, sai ya kasance cikin shirin Manchester United shine ƙarfafa tsakiya domin gujewa irin ƙalubalen da su fuskanta a gasar cin kofin Premier da kuma gasar zakar nahiyar Turai. Allah rahotanni suka fito daga Telegram ɗin Manchester United tabbaci cewa babu lissafin batun siyar da ɗan wasa Zirkzee a wannan lokacin. Domin cewa Joshua Zirkzee na ɗaya daga cikin zaɓukan da ake ganin za su iya taimakawa Michael Carrick wajen jagorantar ƙungiyar. A daidai gaban ma da ya kasance shi ɗan wasan gaban nasu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zaɓin farko Benjamin Sesko ya kasance ba ma tafi pre-season da shi ba, wanda ake buƙatar ya samu kyakkyawan lokacin da zai dawo da total fitness ɗinsa, ya samu cikakkiyar lafiyar da zai kasance an shiga sabuwar kaka. Hakan na nuna cewa ba a buƙatar a sayar da Zirkzee domin ka iya taimaka a gabar da ya kasance shi Benjamin Sesko ɗin ba zai iya bada gudunmawa ba. Hakan na da alaƙa daga lissafin abin da ka iya zuwa ka dawo domin ita Manchester United ɗin ta guje wa ƙalubale. Za a iya samun rauni ko kuma rashin samun daidaito daga lissafin fitness ɗin da ya kasance wata rana za a buƙaci Joshua Zirkzee ya kasance cikin 11 farko shi maimakon Benjamin Sesko ɗin. Hakan yana da alaƙa da salo na yanda za a ba Carrick gudunmawa domin fafata a manya-manyan gasanni cikin sabuwar kakar da Manchester United ɗin za ta shiga. Edin Dzeko ne ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Schalke 04 zuwa shekara ta 2027. Lissafin kawai shine yana so ya girmama ƙungiyar kuma ya kasance tare da ita a gabar da ya kasance sun tsallako za mu gansu a gasar Bundesliga. A wannan lokacin ya samu tayi daga MLS har ma daga yankin Saudi Pro League da wasu mabambantan ƙungiyoyin da ya kasance suna cikin gasar Bundesliga. Amma dai duk da hakan sai ya amince ya ce zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafar da ya kasance sun yi gwagwarmaya sun samu damar tsallakowa zuwa wannan matakin domin ba su gudunmawa a gasar Bundesliga. Wannan wata girmamawa ce ta 'yan majinjin da ya kasance suna nuna a duniyar wasanni. Wata ƙididdiga ce ta nuna cewa cikin shekaru 3 a gasar cin kofin Premier, babu wani ɗan wasan tsakiya da ya kasance ya ƙirƙiri dama, ma'ana ya yi creating chance, sama da ɗan wasa Bruno Fernandes. Shi ne wanda ya kasance a gurbi na ɗaya cikin jerin 'yan wasan da ya kasance su ne ga sunan waɗanda suka fi kowa ƙirƙirar dama.
Amma Bruno Fernandes shine a mataki na ɗaya. Domin cewa daga ƙididdiga idan kuka yi duba, za ku ga Bruno Fernandes shine a gurbi na ɗaya wanda ya kasance ya ƙirƙiri damammakin da akalla suka haura 340. Yayin da Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shi ke take masa baya da 200 ne 'yan kai. Sai kuma Szoboszlai wanda ya kasance a gurbi na huɗu shine Enzo Fernandez. Declan Rice shine ya zo a gurbi na biyar ɗin. Waɗannan su ne 'yan wasan tsakiyar da ya kasance sun fi kowa ƙirƙirar damammaki cikin kaka guda uku a gasar cin kofin Premier. Idan muka ɗauko lissafi daga kakar da ta gabata wadda Arsenal suka kasance champions, sai kuma wadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kasance da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma bisa harsashe da kuma tunani daga lissafin falsafar abubuwan da suka faru cikin shekaru uku nan, wani ɗan wasa ne kuke ganin a wannan sabuwar kakar da mu shiga 2026-2027 zai iya fin kowa ƙirƙirar damammaki, ma'ana chance, a gasar cin kofin Premier? Ma a comment section.